Kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke gurin su ga Nijar ta ci gaba, ta zama.
Dakarun farko na ƙasar Amurka sun soma barin ƙasar mu Nijar domin komawa a ƙasar su. Hakan ya biyo ne bayan wani biki da aka yi a ranar jiya dangance da haka a nan babban wato filin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai. Inda Chef d'état-major jagoran rundunonin ƙasar Nijar cewa da Mamman Sani Kyau ya bayyana a cikin jawabin da ya yi cewa wannan ya biyo ne bayan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasar ta Amurka. Tun a ranar 19 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2024 da muke ciki ne aka buga kalandar wato janye waɗannan dakarun na ƙasar Amurka daga nan Nijar domin su koma a ƙasar su Amurka. Dangance da haka, a kowane lodi da za a yi, wato dakarun kusan su 100 da 'yan kai ne za a kwasa, da kuma wato kayayyakin aiki da dama da suka zo da su masu nauyi waɗanda za a tafiya da su. Za a lodawa a jirgi kuma a fitar da su daga nan ƙasar tamu ta Nijar. Shi dai wato jagoran rundunonin ƙasa na Nijar ya bayyana cewa bisa ga wannan tsari, yau babban murna ce ga al'ummar Nijar ga baki ɗaya, hasali ma ga magabatan ƙasa waɗanda suka yi tsaye tsayin daka tare da goyon bayan 'yan ƙasa domin wato ganin cewa waɗannan dakaru na Amurka sun bar ƙasar nan tamu kwata-kwata. Dakarun sun kasu ne kashi biyu: akwai wasu a nan wato babban birnin Yamai, a nan hilin jirgi na nan babban birnin Yamai a barikin sojan da aka shirge su, waɗansu kuma suna a wato birnin Agades. Gabaki ɗayansu dai ana tattara su a lissafa, a kilge, a bi su kuma ɗaya bayan ɗaya, a tusa ƙeyar su gabaki ɗaya su koma ƙasar su, kamar yadda shi dai wato shugaban rundunonin sojojin ƙasa na Nijar ya bayyana. Daga nasa ɓangare, Major General Kenneth Hetman, wato wanda yake shine jagoran waɗannan wato dakaru na Amurka a nan Nijar, ya bayyana cewa haka ne, bisa ga yadda aka sa hannu akan wannan yarjejeniya, za su bi ta sau da kafa domin su tattara nasu ya nasu su koma a gidansu. Dangance da haka ya ce a shirye suke kuma sun yi tsari wanda zai tabbatar da haka a cikin sauƙi za a rabu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimanche ce, yau Ahad. Dimanche ta yi daidai da 9 ga wata na 5 a wata na 6 miladiya 2024. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, sai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma ‘yan ƙasar Nijar waɗanda suke da wutar kishi a cikin zuciyoyinsu, waɗanda suke gurin su ga Nijar ta ci gaba, ta zama shakalla watan sallah, ta kasance mai cin gishin kanta kamar yadda kowace ƙasa ta duniya mai ‘yanci take cin gishin kanta. To alhamdulillah, Allah maɗaukakin sarki ya yarda, guri ya fara cika. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙara ƙarfafarsa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara cika masa gurinsa a kan ƙasar Nijar na ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Yanzu ga Turawan Amerika nan, kashi na farko ya fara hita daga ƙasar Nijar. Wannan shine babban guri wanda majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP ta sa gaba gare ta, wanda farko Turawan Faransa sun kakkaɓe sun bar Nijar, alhamdulillah. Yanzu kuma ga Turawan Amerika nan, cikin wata 3 su ma za su kakkaɓewa su bar ƙasar Nijar. Nijar ta zama kamar yadda take a da. Ko da Tanja Mamadu ya sauka daga iko, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa, babu wata base ko ɗai da akwai wato a nan ƙasar Nijar. Dukkanin base da ka sani ta Turawa na Amerika da Faransa da ke zamne ba bisa ga ƙa'ida ba a ƙasar Nijar, bayan wucewar mai girma Tanja Mamadu ne 'yan siyasa wannan lokaci suka kawo su suka zamnar da su a ƙasar Nijar kuma ba bisa ga ƙa'ida ba. Wanda wannan wani ra'ayi ne nasu na cutar ƙasar Nijar da talakawan Nijar, amma alhamdulillah, ita addu'ar talakawa ba ta faɗuwa banza. Ko da wani lokaci in ka ci amanan mutum ka zalunce sa, ko da kana ganin kana da ƙarfin da za ka iya murƙushe shi, shi kuma yana da wanda zai iya murƙushe ka, shine Allah. Da haka wannan shine abin da 'yan siyasa ba su tunani, sai suna tunanin za su iya bugawa su karya inda babu gaba.
Duk wanda suka ga dama za su iya taushe shi, duk wanda suka ga dama za su iya hukunta shi, ko da da gaskiya ta a taushe shi. Amma sun manta da cewa a sama da su akwai wanda su ko zai karyawa babu gaba, shine Allah. Sai Allah ya karya su, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya wulaƙantar da su, Allah ya taimaki al'ummar ƙasar Nijar dangane da addu'o'in da suke yi dare da rana na Allah ya kawo musu canji. Sai Allah ya kawo mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Yau gashi Turawa sun fara barin ƙasar Nijar gaba ɗaya kaf. Abin da muke buƙata ga al'umma musulmi, musamman ma talakawan nan da ke kishi a cikin zuciyoyinsu, addu'o'in nan da kuka ci gaba da yi dare da rana, to a ci gaba da yin addu'o'in har yanzu. A ci gaba da addu'o'i na alkhairi ga ƙasar Nijar, a ci gaba da addu'o'i na alkhairi ga shugabannin Nijar. Wa'annan bayan Allah suna matuƙar ƙoƙari domin su ga Nijar ta ci gaba. Wa'annan bayan Allah, majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, suna matuƙar ƙoƙari domin su ga Nijar ta zama shakalla watan sallah. Wa'annan bayan Allah rayuwarsu suka miƙa gaba ɗaya don su ceto ƙasar Nijar. Ko su yi nasara ko kar su yi nasara, Allah ya sa sun kai nasara. Ashe kaga wa'annan mutane, mutane na masu matuƙar daraja gare mu, mu al'ummar Nijar. Da haka wajibi ne mu taya su da addu'a, kuma mu taya su da yaƙi. Duk wanda ya fito ta kafar social media ya faɗi abin da ba daidai ba ga ƙasar Nijar, ya faɗi abin da ba daidai ba ga shugabanninmu, mu ma mu kafa kyamara mu faɗi abin da ba daidai ba a kansa, mu faɗi gaskiyan magana abin da ke faruwa a ƙasar Nijar. Domin wannan yaƙi shi ma yaƙi ne wanda yana tasiri a cikin zukatan waɗanda ba su san inda ake ba. Da haka ba a cewa bari a ƙyale mutane su yi ta magungunan su. A duk mutumin da ya shiga ya faɗi abin da ba daidai ba, in kana da ilimi akan abin da a daidai, kakkai ƙarya. Domin maƙaryaci ba zai taɓa cin nasara ba a rayuwa ta. Saboda ka kafa kyamara ka faɗi abin da a gaskiya game da ƙasar ka ta Nijar, ka kare martaba da daraja ta shugabanninka. Allah ya tsare mu na majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, muna ƙara yi masa addu'a, Allah ya tsare mu shi. Allah ya tsare mu shi. Allah ya tsare mu shi. Allah mun baka amana wannan shugaba namu. Allah mun baka amana wannan shugaba namu. Allah mun baka amana wannan shugaba namu. Allah ka tsare mu shi, mun san ka iya. Allah ka tsare mu shi, mun san ka iya. Allah ka ci gaba da tsare mu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya ƙarfafe sa. Allah ya wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Mataimakinsa mai girma Ali Lamine Zeine, wanda dukkan mutanen Nijar sun sani, baka taɓa ganin kwana 2 ko 3 yana cikin Nijar. Ta yana yake saboda mi? Saboda maslaha ta ƙasar Nijar, saboda kawo gyara a ƙasar Nijar, saboda Nijar ta ci gaba. To Allah ka taimake sa, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mu shi, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka taimake sa. Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mu shi. Akwai ministrori daban-daban irin su Tumba, irin su ainihin wato Modi da makamantan waɗanda su ne jagororin wannan gwamnati. Tsaye na suke tsaye tsab game da su ga ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah mun baka amana su gaba ɗaya, Allah ka tsare mu su. Akwai gwamnoni na jihohi da suke matuƙar ƙoƙari, su ma suke ba da tasu gudunma da maslaha domin ƙasar Nijar ta ci gaba. Allah ka tsare mu su, Allah ka kare mu su, Allah ka ƙara musu lafiya. Ba za mu manta da sarakin gargajiya wanda su ma suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo tasu gudunma domin ƙasar Nijar ta ci gaba, ta tahi tsaye, ta ruga da gudu kamar yadda kowace ƙasa take gudu. Muna alfahari da su. Allah ka tsare muna sarakinmu na gargajiya, Allah ka ƙara ƙarfafar da su, Allah ka ƙara nuna musu abin da a gaskiya wanda zai amfanin ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Allah, duk abin da aka tunkare su da shi wanda zai zamanto cuta ga ƙasar Nijar da talakawan Nijar, Allah kakka ba su ikon zamnawa a cikin zukatansu. Ya Allah mun baka amana ƙasar Nijar, Allah ka tsare muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kiyaye muna ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kare ta daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar su da suke haushi dare da rana a cikin social media. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.